Tsananin da al'umma take ciki, musamman a wannan ƙasa ta Najeriya, tsanani na hauhawar farashi da rashin da tsananin talauci da halin yunwa da halin tsoro. Halin yunwa, muna cikin abin da yake hatta lokacin fari kusan ba a ga irin wannan ba. An yi fari shekara wajen 50, wajen shekara 50 zuwa 51 da suka wuce, amma irin tsananin da aka gani a wannan lokaci ba za a kamanta shi da tsananin da al'umma take ciki yanzu ba. Wanda yake samu ya ci abinci sau ɗaya yana daga cikin wanda ƙalilan ne a cikin wannan al'umma. Wanda zai ci abinci sau ɗaya kawai sun zamanto ƙilla a cikin wannan al'umma. Wannan hali na tsanani babu mai yaye shi sai Allah. Don haka mu nemi yayewarsa daga Allah ta hanyar neman yardarsa da bayan tuba ya zuwa gare shi. To a cikin wannan hali da muke ciki, mu guji abin da yake zai janyo mana fushin Allah. Ana ta cece kuce akan yarjejeniya da gwamnatin tarayya ta sa hannu da ƙasashen taron ƙasashen Turai, wadda ta yi tare da ƙasashen Afirka da ƙasashen Pacific da ƙasashen Caribbean, wanda ake ce mata yarjejeniyar Samoa, da sunan tsibiri wanda a can ne aka sa hannu akan yarjejeniyar. Gwamnatin tarayya ta sanya hannu akan wannan yarjejeniya. Ana tuhumar cewar wannan yarjejeniya ta ba da damar auren jinsi da rashin nuna kyamata ga waɗanda suke wato aikin mutanen Annabi Lut na maza da mata da sauran abubuwa na karkata. To gwamnatin tarayya, ministoci biyu sun fito sun yi bayani cewa yarjejeniyar bata haɗa yarda da yin wannan ba a bisa da'awarsu. Bayan mun san cewar a lokacin shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba, Jonathan, an yi doka wanda ya sa hannu a kai wadda ta haramta auren jinsi a wannan ƙasa. Yau shekara 10 kenan da sa hannu akan wannan doka. Doka ce ta ƙasar nan wanda 'yan majalisa suka yi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da musulmi da Kirista duk sun haɗu akan inkarinsa. To buɗe wannan ƙofa da yin abin da yake zai kawo yarda ga wannan tsari, wallahi zai janyo mana masifa da Allah ne kaɗai ya san iyakanta. Mu sani fa al'umman nan da yawanmu wanda yanzu ragaman mulkin ƙasar yake hannunsu masu tafiya ne, waɗanda za su taso baya su suka fi yawa. Samari da yara su suka fi yawa a cikin wannan al'umma. Waɗanda suke jagorancin ragamar wannan al'umma su ne ƙalilan, su ne 'yan kaɗan. Me suke so? Suna so su bar ma wannan al'umma hali ne na masifa da fitina. Ba sa tunanin 'ya'yansu da jikokinsu. To ala ayi halin, su ita gwamnatin tarayya ta fito ta yi bayani na barrantar da kanta da kan cewar wannan ba a cikin yarjejeniyar babu wannan. To wannan da'awa, Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci ta kafa kwamiti za ta yi bincike, ta duba wannan yarjejeniya layi-layi, ta duba kuma da'awar da gwamnatin tarayya suka faɗa, sannan a fitar da matsaya. Mu dai ba za mu daina inkari ba, ba kuma za mu amince ba, ba za mu yarda da abin da zai kawo mana masifa da bala'i da zai yaƙi addininmu, yaƙi aƙidanmu, domin neman wato faranta ma waɗansu wanda yake ba su da wata dangantaka da wannan ƙasa tamu. Ba maslahar ba su ne suke rayuwa a wannan ƙasa ba. Mu ne muke zama a cikin halin yunwa, mu ne muke zama a cikin halin tsoro, mu ne muke zama a cikin halin rashi, mu ne muke zama a cikin karayar tattalin arziki. Kuma wannan abin yana zuwa ne saboda ayyukan da muke aikatawa wanda Allah baya so. To kuma ƙoƙarinmu mu kyautata, mu zauna lafiya da Allah. Kuma duk wanda yake zai tsaya akan wannan, za mu tsaya mu ga kan cewar mun dangana shi ga Allah, kan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganinsa, ya kawar mana da shi, ya kawo mana waɗanda za su tsare aƙidarmu da addininmu da mutuncinmu da kuma martabar addininmu. Saboda haka in Allah ya yarda muna nan za a yi wannan bincike, ba za a yi magana bisa son zuciya ba, magana za a yi bisa ilimi insha Allahu. Kuma muna nan akan cewar Ba abin da yake gabanmu irin kare wannan addini namu da kare martabar wannan al'umma da muke cikinta da addininta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan tafarkin gaskiya, ya yaye mana fitina, ya nisantar da mu daga fitinu waɗanda suka bayyana da waɗanda suka ɓuya. Sannan mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin haske ne, kuma abin da shi ne zai fitar da mu daga cikin dufai zuwa ga haske. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa musulmi, haske ne, kuma shi ne sanadiyar fita daga cikin duhu zuwa ga haske. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك مطواعين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم أنزل علينا رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا رحمة تكشف بها عنا الغمة وترفع بها عنا الشدة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من حالة الجوع والبؤس. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.